Barkamu da wannan lokaci. Sunana Abubakar Maccido Maradun, ga kuma takaitattun labarin na Aminiya. Tsohon gwamnan jihar Kano, Sanata Ibrahim Shekarau, ya sanar da ficewarsa daga jam'iyyar NNPP zuwa PDP a hukumance. Shekarau ya bayyana hakan ne a ranar Litinin a gidansa da ke unguwar Mudumbawa a jihar Kano. Ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP, Atiku Abubakar, da shugaban jam'iyyar, Sanata Iyorchia Ayu, na daga cikin jigajigan da suka halarci bikin sauya shekarar da tsohon gwamnan ya yi. Ƙungiyar malaman jami'o'i ta Najeriya, ASUU, ta sanar da mayar da yajin aikin da take yi har sai babu ta gani. Matakin da ya biyo bayan taron kwamitin zartarwar ƙungiyar na ƙasa da aka yi a daren Lahadi. Tun dai a ranar 14 ga watan Fabrairu ne ƙungiyar ta tsunduma yajin aiki bayan ta zargi gwamnatin tarayya da ƙin mutunta yarjejeniyar da suka kulla tun shekara ta 2009. Babbar kotun tarayya ta yi watsi da buƙatar tura mataimakin sufetin 'yan sandan da aka dakatar, DCP Abba Kyari, zuwa ƙasar Amurka domin fuskantar shari'a kan zargin damfarar ta intanet. Alƙalin kotun da ke zamansa a Abuja, mai shari'a Yang Hua, ya yi watsi da buƙatar ce a ranar Litinin. Ya bayyana cewa babu yadda za a yi a tura Abba Kyari a wata ƙasa domin fuskantar shari'a alhali yana fuskantar wata shari'a a Najeriya. Sai labaran ƙasashen waje. Ƙasar Japan za ta matsa lambar ganin an samar wa nahiyar Afirka kujerar dindindin a kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya. Shugaban ƙasar Fumio Kishida ne ya faɗi haka a wani taron tattaunawa kan ci gaban nahiyar ta Afirka da aka yi a birnin Tunis a ranar Lahadi, yayin da ƙudurinsa na ganin an gyara abin da ya kira rashin adalci ga nahiyar ta hanyar ƙin samar mata da kujera ta dindindin a kwamitin tsaron. Sai kuma abin da ya shafi labarin wasanni. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta amince za ta sayi ɗan wasan ƙwallon ƙungiyar Ajax ɗan asalin ƙasar Brazil, wato Antony. Ƙungiyar ta United za ta sayi ɗan wasan ne kan kuɗi euro miliyan 100. Ana sa ran ɗan wasan mai shekaru 22 da haihuwa zai je Ingila domin a auna ƙoshin lafiyarsa. Ƙarshen labaran namu kenan. Sunana Abubakar Maccido Marado.